A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi alullah. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Yau ina ɗauke ne da nasiha ga kaina da sauran 'yan uwana da suke wa'azi. Sakamakon na ga wani clip video na wani dattijo daga ɓangaren Salafiya yana kokawa akan yadda a Sheikh Yahaya Masussuka yake sanya musu sunaye marasa kyau. Sai na ga ya kamata in yi magana akan wannan lamari. Amma kafin in ce wani abu, akwai buƙatar in danna muku wannan malami don ku ji abin da yake cewa.
Da wani munafiki dan iska arne ban san shi ba. Ita ya zagi malamai bai ma san Najeriya ba. Wannan zagin da ka yi, billahi lazim shi zagin ya bi ka. Sunayen da ka sa malamai, kwan kulle ka ba gama ba, za mu yake ka, muna kan yaƙin ka kuma. Da duk wanda ya bi ka, ka zo ka nada da mana sunaye, ka danganta mana dangin da ba namu ba, ka kama daga shugabanmu ka zaga, kama ba Najeriya kake ba, ka fara daga Bararo ka zaga, ka tafi a kawai ba haife ka ba. Ko kai ne gwamnati shan yake ka. Ka aji wannan cewa kai za a yake ka, in maka rayu ko ka kuɓuta. Bai maka komai ba. Mun ce 'yan tasi ne. 'Yan tasi ne daga hakika muke maganar su, ba mu san ka ba, ba mu ace ka ba. Ka kalli wannan al'umma ka zage su. Da siffar nifaka na kawai, ka je nan yau, ka je nan yau, ka je nan yau, ka je, ai kai kadan. Shirun da muke aiki muke yi. An ce da kai ka zagi dan wanka musulmi ne, kai musulmi ne, baranta na arne ne, makiyan Allah ne, kafiri ne kai.
To lallai a cikin maganganun wannan bawan Allah akwai takaici da jin haushin an saka musu wasu sunaye, wadda takaici da jin haushin ta sa shi ya ce sai sun yaƙi Masussuka, kuma sai sun yaƙi mabiyan Masussuka. To sai dai a cikin maganganun da shi ma ya yi, sai ga shi ya aikata irin abin da yake tuhumar Masussuka da aikatawa. Domin kuwa ya yi amfani da wasu kalmomi marasa daɗin ji, kamar munafiki, ɗan iska, arne, kamar ɗan tatsine, kamar kafiri, da sauran munanan maganganu da ya faɗa. To a daidai lokacin da ba ka so wani ya jefe ka da munanan maganganu, kai ma fa akwai buƙatar kada ka jefe shi da munanan maganganu. Balle shi abin da yake cewa ai kuna kiransu da 'yan ƙalaƙato kuma kuna kiransu da 'yan tatsine. Shi ya sa shi ma ya ga fa ba zai iya haƙuri ba, tunda kuka kira shi da sunan da bai so, to shi ma zai kira ku da sunayen da ba kwa so. To idan har haka ne, albadi'u azlam, wanda ya fara shi ya fi zalunci. Ina kira gare ku da ku daina kiransu da sunayen munana, ba su kawai ba, ku ne aka san ku da za ku ga gungun al'umma daga cikin al'umman musulmi, ɓangaren ɗarika ne ko ɓangaren Shi'a, kawai sai ku dinga kiransu da ko 'yan bid'a ko mushrikai ko kafirai ko abin da ya kama da wannan. A daidai lokacin da ku kuke ganin kamar ya kamata duk kalaman da suka fito harshenku ku yi amfani da shi akan wanda ya saɓa muku, to ai ya kamata kuma ku zamo masu juriya idan wani ma ya zo ya yi amfani da irin waɗannan kalaman a kanku.
Gaskiyar lamari, kalaman da ya amfani da shi a kanku, duk da kalamai ne marasa kyau, marasa daɗi, amma fa naku kalaman a kansa ya fi nasa kalaman a kanku muni. Domin ka kira shi da arne, ka kira shi da kafuri, ka kira shi da ɗan iska, ka kira shi da arne. To don ya kira ka da wata suna na daban, in ka duba sunan da ya kira ka da ita, sai ka ga bai kai munin sunan da kai ka kira shi da ita ba. So kira nake yi zuwa ga duka waɗannan ɓangarori da mu ji tsoron Allah. Ni a irin tawa fahimta, ba sai ka munanta sunan mutum daidai ka yi masa raddi ba. A'a, ina da fahimtar cewa unqudul qawla wahtarimil qa'il. Ka yi naƙadin maganar mutum idan ya yi, amma ka girmama mai maganar. Sannan ina da fahimtar cewa fa inna tabiba, shi likita, yaqdi alal maradi la alal maridi, yakan gama da ciwo ne, ba yana gamawa da mai ciwon ba. Haka ya kamata. Wannan shine fahimta ta, shi yasa ni ba na saka ma wani mummunan suna don kada shi ma ya saka mu. Marigayi ya yi ta kira na da mai taya a kai, amma ni ban ga ya kamata in kira shi da wata suna ba har Allah ya ɗauki ransa. Haka nake so in gamu da Allah a matsayin shi ya saɓa ma Allah ta hanyar saka min mummunan suna, ni kuma ba tare da na sa masa mummunan suna ba. Walil kalami tatimma, mu haɗu a kashi na gaba don ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.